Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, in mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, a bisa kan wannan site za ku same shirye-shirye nan kala-kala, ku listen from A to Z. Abin da ya kawo muna ce mun sake wani guntun promo da nan a mutan duniya kuma an ji wannan promo nan. Za mu kuma yi wani magana, ko ce na karin bayani game da wani guntun maganan da yake mun yi cikin wannan promo nan. Duk inda kake saurara mu kuma, ka kira a brothers and sisters, ga musu muna live on Qibla FM. Za mu zo mu faffasa magana, mu aje magana kuma da gaskiya da adalcin maganan nan. Yana da kyau kowane lokaci ana ajiye magana da gaskiya da adalci na maganan nan. Key point kenan, ku rubuta kwaji ya so an fahimce wannan maganan nan. A rubuta wannan nan a aje. Don lokacin da yake mutum za ka aje magana ko ka yi magana, ka focus ka faɗi magana na gaskiya da kuma saboda gaskiya. In wannan approaching na, in ka rashin wannan approaching na, ka shiga wani abu daban. Wannan kuma rubuta aje. Duk lokacin da yake in kai rashin focus kan gaskiyan nan, ka shiga wani hali daban ko wani abu daban wanda yake kuma bai pay maka dividends, ya ka maka headaches, ko ya bari ka confuse in whatever you're doing. Wasu bayan Allah suna ta turo muna wani tambaya, kuma su address wannan tambayan nan way to Fuad Umar. Fuad Umar suke turo mishi wannan tambaya, question. Menene tambayan da suke yi? Wai, Brother Fuad, me yasa ka bar support ko baka support Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Tambayan da suke ke ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, su ce wai me yasa baka support Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Tambayan suna ta turowa wannan tambayan. To ya kamata mu ba da wani quick answer game da wannan tambaya ne. Tambaya ne mai kyau wanda kuma ya deserve attention, tunda ba mutum ɗaya ba ne, to ya deserve wannan attention nan a explain. Ga wani sako ya shigo muna ta WhatsApp message, interesting. Take it easy, bari mu have wani discussion nan yanzu nan. Answer to wannan tambayar nan, me za ka faɗi? Support. In mutum ya ce support a Hausance, waɗanda yake kwararru ne suka ce wai ya nufi koko yana nufin goyon baya, shine support kenan. Ka support abu, ka bi bayan abu, shine ma'anan support nan kenan. To wannan shi suke tambayan, wai me yasa na bar koko me yasa ban support Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Tambayan su kenan. To Fuad Umar kuma za ka kawo mishi tambayoyi, ya kamata kana kwantar da hankalinka, ka yi nazarin tambayan nan, ka yi tunanin shi zurfi, sannan ka yi ma Fuad Umar tambaya. Ya kamata, in ba haka ba za ka samani ka zo da wani tambaya ne mai nauyi, mai nauyi, amma shi zai zamana wani tambaya ne da yake in ka shigo gonan Fuad Umar, tambaya ne ƙarami, wani paperweight ne, bai da nauyi. Amma kai da yake baka samu haƙuri ka yi nazarin da kyau ba, shi ka zo da wannan tambayan nan. Tambayan su wai me yasa ni Fuad Umar ban support Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Yanzu ga amsa na. Ni Fuad Umar ban taba support Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, ban taba supporting shi ba. Kun ji ko? Ni Fuad Umar Ban taba support Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, amma ina support gaskiya. Ku getting shi straight and right. Ni Fuad Umar ban taba support Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, the person, amma ni ina support gaskiya. Kun gane ko? Sheikh Dr. Abdul Jabbar mutum ne, individual, malami. Gaskiya kuma principle ne, wani abu ne da yake bai da, wato bai discriminate. Gaskiya kenan. In kana son ka samu wani principle da za ka yi tafiya da shi cikin rayuwanka, ka bari ya base kan bin gaskiya, ba bin individual ba. Wani lokaci gaskiya yana ya je ya fada kan wani individual. Shi sa wannan lokacin in ka bari aka san kaman kana bin bayan gaskiyan nan, shi zamana kuma kaman gaskiyan kuma yana belong to wani corner cikin wannan very affair nan. In ba ka yi nazari da kyau ba, ka get shi twisted kuma wrong. Nan an sa nake nan straight and direct. Ni Fuad Umar ban support Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ina support gaskiya, kuma gaskiyan na cikin wannan sha'ani yana tare da shi. An zalunce shi, an zalunce shi, an ce ya zagi Manzala sallallahu alaihi wasallam, bai zagi Manzala sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiyan nan kenan da muke supporting nan, shi kenan. Gaskiyan nan shi kenan fa. Aka doki sunan Manzala sallallahu alaihi wasallam aka yi wasanni da shi da siyasa da shi. Aka doki innocent person, musulmi mai sallah biyar, masoyin manzan Allah, mai maulidi kowane shekara, aka za ka jefa shi a kurkuku, aka ce ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda shi da kanshi yake maulidin manzan Allah nan. Shi haka shi kurkuku aka kulle shi, shi aka ce ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam. Ko kai baka son Sheikh Dr. Abdul Jabbar the person, wannan mutumin nan, kagan ya zama dole kana da principle ka so gaskiyan da ke tare da shi cikin wannan case in ga. Kun ga bambanci? Ko ba ka so, shi yasa na separate the person da kuma gaskiya. Shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar mutum ne da yake individual, malami, yana karatu, ya yi nazari, ya yi wazi a san Allah da annabi, amma ba masumi ba ne, individual. Amma gaskiya shi kuma yana nan by itself. Sa in ka ce wannan mutumin nan Sheikh Abdul Jabbar individually nan ba ka son batun shi, kai ba ka kaunan shi, to gaskiyan nan fa, za ka doki wannan kiyayya ka sa kan gaskiya, ka ki gaskiya? To nan ka gani wani su mutane na nan da yake ba su separate these two things ba. Shi yasa mai shi ce maka shi bai son Sheikh Abdul Jabbar. To mun ji, amma ka support gaskiya, wannan kuma ai ba wani aiki ne mai wuya ba. To shi ni Fuad Umar nake support gaskiya. Amma Sheikh Dr. Abdul Jabbar the person, mutumin nan, ban taba samun wani audio ko wazi ɗaya wanda shi ya yi ya ce wai a bi bayan shi ba, shi as a person. Ba taba yi ba. Bai taba wannan wazi ba. In akwai shi ni ban taba ji ba, ko da yake ba wazin shi duka na ji ba, amma mun cikin during the course of wato binciken da muke yi, mun dudududuba wasu abubuwa, mun dudududuba wasu abubuwa. Ban taba ji yayi wannan wazi ko wani magana ba, ban taba ji ba. Shi kanshi yana ƙoƙari ya bi gaskiya. Kai kuma in ka feel kaman yana tare da gaskiya cikin wani abu, to wannan gaskiya da kake bin nan ba shi kake bi ba, ba shi kake support ba, ba shi kake support ba. Nan wasu ba su fahimci abin ba, ba su fahimci abin nan ba.
Suna da wani confused mindset. In kana support kuma gaskiya, kaka hada da wato propaganda ko wani ƙarya, bai work. Support gaskiyan nan kawai. Abin da ya kai ka ka gan gaskiyan, ka gan ga inda yake, gashi nan, saya wurin nan, ka support wannan abin nan. Yasa duk wannan mutanen da suke ce wai me yasa baka support Abdul Jabbar, Sheikh Doctor, to wannan mutanen sun samu answer. Sun samu answer su yanzu. Na gaya musu answer nan clear. Ban support shi, na support gaskiya. Kai kuma mai sauraro mu yanzu nan, wa kake support? Kana support gaskiya ko? To gaskiya nan shine an zalunce shi. An ce wai ya zagi manzo Allah, alhali musulmi ne, yana sallah biyar, yana maulidin manzo Allah duk shekara, shine abin da ke kwanta mishi da hankali. Yana haji, yana zakka, yana komin shi. Littattafai na yabon manzo Allah yana rubutawa. Shi yasa the individual, shi mutumin nan, in ba ka son shi, to ka so gaskiya. Abu biyun ga da na ba mutane kenan, na ba su. Na ce cikin biyun ga zaɓe ɗaya. In ka ce ba ka zaɓe individual person nan ba, to ka zaɓe gaskiyan nan. In dai ka zaɓe gaskiya, kai kuma ka zo ka support gaskiyan nan kamar an zalunce shi. Amma kaga wasu sun ki individual nan, suka kuma ki gaskiyan nan at the same time. That's the problem. Sun ki individual nan, suka ki kuma gaskiyan nan. To ya za ka ki abu biyun duka? Da ya kamata ka ki. In ka ki wato gaskiya, to zai yi kana so individual na. To wannan kuma akwai abin da yasa kake son shi da yake bai relate to wannan issue gaba. Amma mafin abu mai kyau shine ka bi gaskiya. Kuma in ya kasance wani na nan ka zo ka ce shi ke da gaskiyan nan, ba shi ka zo ka yi bautan shi ba, ba shi ka zo ka support individual ba, ka zo ka support gaskiyan nan ne. Shi na bin nan. To abin da yasa nake ga wasu ke wannan tambaya, suke cewa me yasa baka support a Sheikh Abdul Jabbar? Wani mutane da na lura kaman in ka ce support, ba saya ma gaskiya suke magana ba. Suna su tunane fadace-fadace ƙananan da ake yi, wani wai ya raddi, ya aika ma wani, a barrister kaza wai ya yi magana, an samu wani barrister daban wai ya za mishi raddi, wani wai ya ce ya zage wani, wani ya za mishi raddi, wani ya ce wani zuku ne, wai ya ce wani ya mishi raddi, wani kuma ya za ce wai wani cikin ƙungiyar Sheikh Abdul Jabbar sun ce wai sun kama wani ya yi kaza, wani ya fito ya mishi raddi. Wurin su na abin da suke nufi da support nan kenan. Me yasa kai kuma baka yin irin wannan? To shi ya kamata su faɗi. Amma sai suka fito da wani kalman da yake daban. Wannan abin, an mutum baka partake, baka iri wannan abubuwan nan, daidai ne. Waye kawo ka ka zo ka yi wannan abin ne? Shi na an biya ka ne ka zo kana fadace-fadace da ƙananan maganganu, cece kuce, wani kama wani raddi cikin wannan shani da sauransu. Na yi wani magana tun farko, na ce duk wani wato mutum da za ka yi magana, malam kaza ya ce kaza, ya yi ma malam kaza raddi, wai yana cikin ƙungiyar Sheikh Abdul Jabbar, wa an rabu nan, wanga ya ce, duk wannan nan duka abin da ya sa ban sa effort ciki, ban kulawa da wannan abin nan. Wannan abin nan duka bai fitowa da Sheikh Abdul Jabbar daga kurkuku, bai fitowa da shi. Inda shi zai fito da shi ne, adamu yi da muke gaba gaba yi wannan abin. Gaskiya ne kuwa. Inda wannan cece kuce da wannan ƙananan maganganu, bakar magana da kuma abaica bacin da kuke ma junanku, kuna aika ma junanku audio, wani ya ce kaza, wance ta ce kaza, wata hajiya ta zo tana masa murya, ita kuma tana sake ma wani raddi, tana ce wani azalimi ne, wani munafiki ne, wani kaza ne, wani bai son. Inda shi zai fito da Sheikh Abdul Jabbar daga kurkuku, da ba kidayayyu kamar ku za ku yi ba, ku da kuke yi wannan abin da kidayayyun da Ba da ku za ku yi ba. Da mutan duniya millions za su yi wannan abin nan, da millions kun ga suna yi. Amma kaga da yake ba shi ne principle nan ba, ba shi ne abin da ke ko gaba ba, ba shi ba ne. Shi yasa da dama mutane ba su spend time cikin irin wannan abubuwan nan. Shi da abin da yake zai inform wato public, ya bar su samu gaskiyan magana with concrete wato verifiable report. Shi ne the best way forward. Akwai wasu suna nan daga Ghana suna zaune, shani Sheikh Abdul Jabbar ya dame su, shi suke son su ji fawo. Ba wai wani a kawo maka wani audio wai barrister ga yayi bayani, wani daban ya zo ya mishi raddi yana cewa shi zuku ne, bai san komai ba. Barrister ga yayi bayani, wani ya za ce wai shi kaza kaza ne, wanga ya ba da ra'ayin shi, wani kuma ya za ce wai kaza kaza ne. Ba su da interest ki wannan abin nan, ba su need. Domin gaskiyan nan da nake maganan shi, shi suke support wa, shi suke support, ba individual person ba. Sheikh Abdul Jabbar, from all indication, very fine gentleman, very fine person. Amma don lokacin da yake wazi, yake bayani, ka taba jin da ya ce wai ka zo kai ka supportin shi? Bai taba ce ka zo ka supportin shi ba, bai taba ce ka zo ka bi bayan shi ba. Yana ƙoƙari shi kan shi ya bi gaskiya, ya bayyana gaskiya, bi gaskiyan. Shi ne abin da yake ƙoƙari, amma shi bai taba faɗi wannan abin ba. Shi yasa duk wanda kuma kake kin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi bai taba ce wai ka so shi ba. Amma son gaskiya da bin gaskiya, Allah ne ce ka bi gaskiya, ka so gaskiya. To kaga nan ya zama maka dole ka bi gaskiya, ka san kamar an zalunci Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Amma wani ƙananan maganganu, ƙananan maganganu, raddi raddi, wani ya ce kaza, an turo audio Kibla FM, za ku gama wani ga mutane, wani ya faɗi kaza, ga abin da wani kuma ya faɗi mishi, wani ya ce kaza, ga abin da wani ya faɗi mishi. Shi yasa duk lokacin da wani ya ba da ra'ayin shi, shi a samu wasu mutane su kuma nasu ne suna yawo su je su nemo wanda zai zo ya ji magana mai shin nan, ya yi ƙoƙarin kunyata shi, ya ce bai san komai ba, ya ce zuku ne. To wangan ga duka menene end result? Me zai kawo? Nothing. Bai kawo any good. Kagan kai kuma kana kin wanda yi maganan nan, ce za kana neman wanda zai zo ya kure shi, ya ce kaman zuku ne, bai san komi ba. Kai ma biyan bukatan ka kenan. Kagan nan biyan bukatan kai kenan fawo, amma ba shi ne biyan bukatan da millions al'umman duniya, musulmai da wanda ba musulmai ba, suke buƙata cikin wannan lamarin ga kenan ba. Su suna fata a yi ma bawan nan Allah nan Sheikh Dr. Abdul Jabbar adalci, a fito da shi daga kurkuku, ya koma back to his family, ya ci gaba da ibadan shi. Amma kaga wani na nuna mishi daɗi, yana neman wani ya ma wani raddi, ya su ba mishi. Bayan kare su ba wannan, je ka kira mu ka ce muna an kawo Sheikh Abdul Jabbar yana gida da iyalin shi, to she mu ce kaman cece ku ce da kare kare na yayi amfani. Inda kuka yi wannan abin da mun ce muku yayi amfani. Amma inda duk da karin da kuke yin, mutum ka doki awa 1 kan WhatsApp kana ta recording raddi wai ma dan wanka, ka sassake mishi, ya sassake mishi, dan wan yayi magana minti 2, ka doki awa 2 kana mishi raddi. Kaga gwada kaman kun lose focus, kun lose focus. Abin da ke gaban ku na ba idanunku kai, kuma kuna duba wani abu daban ne yanzu. Kuna duban, kuna aikin nan ne for survival. Wa za kure, wa za ka da shi, wa zai shiga gaban wa. In ba wannan ba ne, wannan abin da kuke yin garuka ba shi ba ne. Shi yasa in dai shi ne kuke cewa supporting na, to ba abin da ya kawo mutane za support kenan ba. Abin da al'umman duniya suke support shine gaskiya. Ni ban support Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ina support gaskiya. Gaskiyan nan kuma with the aim a free Sheikh Dr. Abdul Jabbar shine.
Isa wanda suke tambayan wannan, kunna ce yanzu dai clearly kun samu ansan ku. Kun samu ansan ku, kuma wannan wani guntun bayani ne. Mun samu lokacin da za mu zo mu shiga zurfin magana da kyau. Saura muna wani minti 5, 6 haka, za mu kulle phone lines nan. In dai kana nan kana son ka yi wani magana ne, ka yi kira yanzu nan ka zo ka fada maganan nan. Kamar ni haka mai magana, ni ba wanda ya gaya mini wani fahimtar da ya kamata in samu cikin wannan case ɗin ga. Ba wanda ya bani wannan fahimtar da babu. Ni da kaina na yi bincike na. Mun yi bincike as a team at Qibla FM, muka auna gaskiyar maganan, gaskiya kuma ya fito karara, ya nuna cewa an zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Babban masoyi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babba yana so manzan Allah, ya fi so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa cikin rayuwar shi. Wannan ni na faɗi kuma na yarda da haka ne. In ka yi bincike da kyau, ka buɗe idanunka, in ka separate the individual from the wato da gaskiyan nan, in ka auna su, ka gane kamar abin da ya kawo Sheikh Abdul Jabbar wurin manzan Allah shine gaskiyan manzan Allah, shi kuma yake fama ya bi. Ka gane wannan karara, yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa inda ka zo ma yana wani ibada ne, kuna ibadan tare, ko zikiri yake yi, kuke zauna, in ka zo ka zauna ta, ka taba zuwa ka zauna da shi, kuka zo kuna yaban shi? A'a, sai dai ku zo ku yi zikirin Allah. To wannan kuma na ga wannan bidiyon na, ashe wani ya nuna maka kaman bai ni supportun ka. Kuma in ka bi kuma gaskiya kuma Allah ya supportun ka, shi zai supportun ka. No individual ya yi baka wannan supportun nan. Yanzu ma zamanin ga wake buƙata individual support? Ku munafukai da yawan ga, ku kun ga in aka ce za a rely kanku wai a samu yardan ku ko supportun ku, ai mutum ya gama, domin ba ku da alkawali. Support kwanan nan za ku ba mutum support. Sheikh Abdul Jabbar, inda ku kuka ba shi support, individual support, ba wannan taimako Ubangiji ciki, ai da an gama da shi tini. Domin da daman ku munafukai ne, munafukai ne. In and out shi duka yana da munafukan da yake sun surrounding shi, kuma shi kuma ya sani. Ina ce jiya ya san wasu, yau kuma Ubangiji ya bayyana mishi kuma wasu. Haka na abin yake. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jiya da yake Makka ya san wasu munafukan, da ya zo Madina kuma aka kara bayyana mishi wasu munafukai. Amma wasu ya san su, wasu she da wasu event ya faru, she Allah ya nuna mishi sauran munafukan nan. Shi na abin nan. Ni ba wanda ya gwada mini je ka yi kaza, wai wani shi ke da gaskiya, ko ba wanda ya faɗi mini haka nan. A'a, Qibla FM mu bincike ne muka gane gaskiyan maganan nan. Gaskiya ni mai maganan ga, ni ne da na gane wasu gaskiyan cikin wannan case ɗin ga, na gane gaskiyan maganan, na rubuta kasida, na nanata kasidan nan, na bi wato gwamnatin Kano, na faɗi musu gaskiya. Kwamishinan azalimai bai addinai ko da yake yan wato sumburbura kuma wasu na neman shi, shi yasa shi ban san wani ban shi dai decide ɓangaren da zai kama. Wannan mun faɗi mishi gaskiya, ya ce ina exposing ɗinsu, ina tona musu asiri, su Gadon Kaya, su menene, Rijiyar Sharri da sauransu duka mun pushing su da gaskiyan nan. Duniya kowa ji. Kowane lokaci, tun lokacin da yake mun je mun yi magana tsakanin waɗannan arzaliman, batun wannan gaskiyan ga muke bin su da su fau. Kun ce wani ya ce kaza, kun ce ya yi kaza, ba hujja. Ku yi mu ba halashe su gudu. Duniya ba ku ji ba, duka kun ji kun shaida. To effortin nan kenan. Amma wai wani mu focus kan wani individual, wani mutum ne da yake kai kana zaune gidanka, kana cin shinkafa, ka sha nono, ka je ka kwanta. Sai a ce wai za a ba ta time and resources kai yi ma kai raddi, wai domin kai ka ci karo da fahimtar wasu, wani bai fahimce ka ba, kai ba ka fahimci wani ba. Who cares? Wannan bai dame mu, ya ta wani hanya zai dame mu?
Aka je Ghana, za ka ga wani na nan, akidan su da Sheikh Abdul Jabbar ba ma ɗaya ba ne, amma suna supporting shi domin me? Yana tare da gaskiya. Suka ce wai gaskiyan nan ya zo wurin shi, amma ba shi as an individual suke supporting shi ba, ba as a person ba. Suna supporting shi da kake ji suna supporting shi na, in ka fasa magana na ma'anan maganan, shi ke tare da gaskiya cikin wannan case. Amma ka tambaye mai shi, bai san Sheikh Abdul Jabbar ba, bai taba ganin shi ba, bai san komai game da shi ba. Kamar ni hakan ga, ban san shi ba, amma gaskiya ɗaya ne, yana tare da shi. An zalunce shi. Komin dogon an yi ƙoƙari a yi mini dogayen Larabci domin a fahimtar da ni kamar wai bai da gaskiya. Na ce a gaskiya ne, yana wurin shi, yana tare da shi, bai zage manzo Allah ba, babban masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Okay, Sister Fatima, munji ta rubuta wani sako. Kasi ta ji kasidun nan mun buga ɗaya, mun buga kasidan nan ɗaya. Abin da na faɗi cikin kasida na duka ba wanda ba ni na je na bincike na ne kaman gasken maganan nan kenan. Su Ganduje sun zalunce shi. Kurkukun da yake zaune nan bai deserve yana wurin nan ba, bai kamata yana wurin ba, amma yana wurin nan saboda me? Siyasa ne, siyasa ne. In ba domin siyasa ba ne, bai deserve a ce yana wurin ba. Da ya kamata a bar shi ci gaba da maulidin da yake yi nan, ko da yake wasu ba su so maulidin nan, amma shi ya ce soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake maulidin nan, da sha bar shi ya ci gaba nuna ma manzan Allah soyayyar nan. Amma shi aka kama wanda ke kafa taro ya yi maulidin manzan Allah na murna aihuwan shi, shi aka ja aka daure shi kurkuku, aka ce wai me? Wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan magana shirme ne, wannan magana shirme ne, ba adalci ba ne. In kana bin gaskiya kai, ko kana so Sheikh Abdul Jabbar, saya saboda gaskiya ka saya. In aka yi adalci, in aka sake shi, ka koma ka ci gaba da kin shi mutumin na wannan ma kana da wannan dama, wannan kana da dama. Kai baka son shi, shi kan shi individually, kai dai bi gaskiya. In aka yi adalci, aka yi gaskiya, aka ƙare, ka ci gaba da kiyayyen shi as a person. Ya so ka tattara abin da za ka gama Allah na kiyayyen da kake mishi as a person, abin da ya jawo wannan kiyayyen nan, abin da ya jawo wannan hasadan nan, abin da ya jawo wannan sharri duka, ka je ka yi wannan lissafi daban. Amma kai dai ka tsaya fa gaskiyan nan. In kai daɗin kai ma saboda ka sai da gaskiyan nan, ka ga ka zo ba ka fadawa cikin tarkon nan, ba ka fadawa cikin tarkon nan, domin an waye gari ka gan kaman kiyayyen da ka zo kana yin nan bai da ma ma'ana, bai da ma'ana. Ka bari in kai daɗin kai, ka bari in kai daɗin kai. In ka tambayi wani ya ga maka reason ɗaya abin da ya sa bai son Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba su da shi fawo, ba su da shi. Domin me? In ka masa mi ce kamar malamin shi ya yi bayani, malamin shi ya ce ga manan kazanga, amma Sheikh Abdul Jabbar kuma wai shi ga yanda ya fahimci abin nan, kiyayyen kenan. To kaga wannan ba hujjan yin kiyayya da wani ba ne. Malamin ka na da fahimtan shi na tarihi, shi kuma ya samu fahimtan shi. A ce kagan baka da basis, baka da basis, baka da basis. Ce ka hold malamin ka nan, ka kama nashi, shi kuma wanda yake sun fahimce gaskiya cikin maganin shi su kama a tafi tare. Amma shi kuka yi wasa kuka saka manzo Allah ciki. To nan na ce ba ku yi adalci ba. Na ce muku shaninga siyasa ne, don adili ya san haka. Sun yi niyya ku karya shi, sannan kuma Su walakanta shi. Siyasa ne. In ba duba duk duniya duka, in ba dai siyasa ba, Sheikh Abdul Jabbar haka ya kamata yana umura. Da so ma haji. Wala kan ga duka yana cikin preparation kenan za shi haji. Kuma ya je hajin kuma ya je ziyara kabarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai masallaci Madina, wurin ma yake gaggawa, jikin shi ke rawai kai. Kuna son ku yi wasa da hankalin mutane. Duk wanda ya san Sheikh Abdul Jabbar, da ya sauka Saudiya, jikin shi na rawa ya kai Madinan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wurin nan hankalin shi ke kwanciya. Duniya kowa san wannan. To ta kaka za a zo yi wasa da hankalinka cikin wani siyasa daga arewa, a daure shi, a kaci kurkuku, a ce maka wuya zage manzo Allah, shi ka kuma ka bari a wasa da hankalinka haka nan. Ka gani? Tunanin maganan kawai ka gane. Shi yasa mu bincike muka yi muka gane maganan nan kamar gaskiya an zalunce shi. Mu Sister Fatima, ga requesting nan. Mu ji Ganduje sun zalunce shi a ruwan shan Kibla FM yanzu nan.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Kun ce wai Abdul Jabbar ya zage annabi mu, amma fa abin mamaki, don shekara yana yi maulidi.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Maulidin annabi mu shi Abdul Jabbar yake yin fawo, makiyin annabi mu ba zai yi maulidin shi ba.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Kun sani sarai Abdul Jabbar babban masoyi na annabi ne.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Mun ce muku ku yi rantsuwa a kan wannan babban sharinga, kun kasa ku yi rantsuwa, alama na rashin gaskiya.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Shaninga siyasa ne, don adili ya san haka, kun yi niyya ku karya shi, sannan kuma ku walakanta shi.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Kun manta da tarihin Annabi Yusufu, shi kuma mai mulki ne, kaman Ganduje ya kai shi kurkuku.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
A ƙarshe Yusufu ya yi nasara a kan makiya, insha Allah Abdul Jabbar zai yi nasara a kan makiya.
Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku.
Abdul Jabbar, ka kwanta da hankali, Allahu
Na bayan gaskiya. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. Ni ne naku Fuadu ne, na shirya wannan baitoti, ku kula da zalunci, ku tuna da lahira. Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku. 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 Ganduje, ka sani fa, Allahu yana kallon ku.
Su yi mishi sharri, gashi nan. Duk abin da yake na faɗi cikin wannan kasidan nan, bincike ya nuna haka nan. Bincike ne, ba wani da ya ce ya kaza ne. Bincike independently. To kaga cikin wannan kasidan guda-gudan na ce me? Na ce, Abdul Jabbar, ka kwanta da hankali, Allahu na bayan gaskiya. Allahu yana bayan me? Gaskiya. Yau, inda kaman Sheikh Abdul Jabbar bai tare da gaskiyar nan, kaga Allahu bai tare da shi kuma kenan. Amma yana tare da shi domin Allahu, na ce, Allahu na bayan gaskiya. Shi yasa duk lokacin da mutum kake cikin sha'ani, ka focus kan gaskiya. Gaskiya ya bari ko da makiyinka ne yake da gaskiyan nan, ka ce cikin wannan lamarin da yana da gaskiya. Amma ka kare kuje ba laifin, kana son ka ci gaba da sauran kiyayyen shi, ka je ka yi shi ta gefe. Amma ka kosa cikin bin gaskiya, kana da principle gaskiya mai ƙarfi, duk lokacin da yake gaskiya na ta gabanka, ko makiyinka ne aka riƙe ta ka ce kaza kaza, kagan kaman ga gaskiyan nan, ka yi haƙuri ka ce, "Hey, wannan ya fi ku gaskiya." Ka sira, ka yi free. Amma har ka bari wannan kiyayyen da kake yi ma mai shi as a person, shi ka gani wannan ma mutumin nan kai bai da kirki, jama'a ku yi kaza kaza da shi, kai kagan ka kawo personal dislike mai shi nan, ka dibiya ciki. To abin da da yawa suke yi ma Sheikh Abdul Jabbar kenan, ba su son shi individually, amma sun san kaman wannan sha'anin ga yana riƙe da gaskiyan nan, amma saboda wannan ba su son shi nan, ba su kuma ƙauna a mishi adalcin nan, domin wannan kiyayyen nan shine lissafinsu duka-duka kenan. Kuma duk adili mutumin kirki ya san magana da nake faɗi wanga gaskiya ne, ya san gaskiya ne. Shine lissafinsu duka. Eh, sun san kaman gaskiya an zalunce shi, bai zage manzo Allah ba, amma mutum ne da yake baka son batun shi shekaru da shekaru, baka son shi, sai ka bari wannan abin na ya impact ka ki fari gaskiya. Shi yasa Nura Arzayi da sauransu da na ce su rantse da Allah, sai suka kasa. Kunji gadon kaya, karya a gadon kaya ya kasa, Rijiyar Shari ya kasa rantsuwa fa da wa ka rantse da Allah wanda ke bin bayan gaskiya, shi ka kasa. Ni na ce muku kamar ni duk mutum da yake ka kasa ka ce da girman Allah Azza wa Jal kan wani magana sha'anin, ka ce dun da ka kasa in yadda da abin nan, ko kai wane ne ban yadda ba. Ka sa mini shakku yadda mu muka yadda da Allah Azza wa Jal kenan. Ya za ka zo ka ce ba ka yin wannan abin nan, sai ka ce mu mu yadda, ko kai wane ne, ka yi guntu.
Mu yarda da wannan abin nan. Kai ba annabi ba ne. Kai ba sahabi ba ne. Kai ba tabi'i ba, me suke faɗi ba, tabi'i ko tabi'i. Kai ba dukan gaba ne. Kai akwai wani wai me ne bayan tabi'i na muke zuwa, akwai wani bayan ba ka kusa da komai komai ba. Naka ne ka saura cikin arewa Najeriya. Sharri, sharri, kage, sharri, kage, sharri, kage. Sai ka zo da wannan dauda daudan da ke jikinka nan, ka ce wai kai baka rantsuwa da Allah azza wa jal kan magana don ka faɗi gaskiya ma yadda. A mu bi ka ku zalunce mutum da irin wanga abin. Wannan ma alama ne kaman mu mun gode ma Allah, kaman tun farko abin nan da get go muka san kaman zalunci ne, karya ne, kage ne, sharri ne. Tun wasu suna bacci, amma yanzu ga da yawa kuma sun farfado, sun gane kamar sharri ne, kage ne. Sheikh Abdul Jabbar babban masoyin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma cikin wannan case ɗin yana rike da gaskiya. Kuma in kana mamaki me yasa in yana da gaskiya aka kai shi kurkuku, shi ni kuma ina tambayanka, me yasa da Annabi Yusuf ke da gaskiya shi kuma aka kai shi kurkuku? Domin me? Wannan lokacin nan mai mulki ne ya masa aka kai Annabi Yusuf kurkuku. Haka kuma yanzu da daga Kano, waye masa ya kai Sheikh Abdul Jabbar kurkuku? Mai mulki ne, governor ya masa aka kai Sheikh Abdul Jabbar kurkuku. Shi kenan fa comparison. A taƙaice, Annabi Yusuf ya yi nasara domin me? Yana tare da gaskiya. Hakanan kuma cikin ikon Allah, Sheikh Abdul Jabbar zai yi nasara domin me? Domin yana tare da gaskiya. Fact ɗin kenan fa. Ubangijin Allah gwani ne. Shi Allah ya san kamar Sheikh Abdul Jabbar masoyi manzo Allah ne. Allah ya sani. Yan siyasa ne ke abin su kawai, amma shi Allah ya sani. Kai, Ubangiji ya sani. Kuma Ubangijin kuma Azza wa Jal yana so mai so manzo Allah fa. In dai kana so manzo Allah, Ubangiji na son ka. Ashe sun gan tsakanin shi da Allah, they at peace. Amma tsakanin shi da azzalumai, wurin na matsala yake. Masu mulkin da suke mugunta da mulki na kwana 2, wani watanni mulkin ya kare. Su ne kawai, su ne. Ga wani kira nan kan line. Salamu alaikum. Lokaci mu ya kai, ba lokaci, shi yasa a yi magana 1 minute kawai. Salamu alaikum. Oh no. Za mu kulle phone lines ɗin nan. Mai shi nan yana da matsalar network, shi yasa mun wanga drop wannan kiran nan. Shi yasa wato ga wani advice: don wanda yake kana fama, kana fata a waye gari Ubangiji ya nuna wannan ranan da Sheikh Abdul Jabbar zai zo ci gaba da addinin shi da yake yi a gidan shi da kuma makaranta, da kuma nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna. Cikin kaunan kuma yana kafa maulidin da yake yi kowane shekara yana yi. Ba shi ka yarda da maulidi ba, amma shi yana so manzan Allah, shi yasa yake yi. To ya samu wannan freedom duka, ya ci gaba nuna ma manzan Allah wato soyayya. In kana hope for irin wannan outcome, to don lokacin da ake turo maka wani WhatsApp audio, wai wani ya yi bayani, wani ya zo ya mishi raddi, ya karyatar da shi, ko ya nuna gwaninta ko isa, ko wani ya zo ya nuna gwaninta da isa, ya karyatar da wani, ya nuna wani nan shi ba kowa ba ne, bai san kaza ba. Don ko wani ya zo ya ce kamar wani conspiracy theory, inda suka zo da wannan abin nan duka, ka tambaye su, bayan sun yi wannan abin nan, Sheikh Abdul Jabbar ya dawo gida ne. Na yi wannan magana long time ago, ina nanatawa ne.
If not, kaga wannan abin bai da amfani kenan. Za a waye gari ma zai ta bata maka data ne kawai. Kullum da safe, kamar yanzu hakan ga da muke magana da ku, wasu mutanen da yake da yawa mun blocking su. Me suke yi? Wato gaddame-gaddame da fadace-fadacen da ake yi, shi suke ta turo ma Qibla FM. Su ta turowa, su ta turowa, su ta turowa, su ta turowa. Kagan ɗaya, biyu, uku suna ta turowa. Wannan duka shan kama at the end of the day result nan ba achieve ba. Sai sa why not ka ignore wani abubuwan nan? Yasa inda a ganinka cece kucin na shi ke nuna kaman wani yana da the same stand ko ya change stand, think again. Ka yi tunani da kyau, ka gane kamar wannan abin duka ba shi ba ne. In wani ya yi magana, in magana shi akwai wani good point ciki, inda kake gan shi bai faɗi wani point ta wannan ɓangare ba, kai ka zo ka kawo wannan point na ku hada a tai da shi court a je a aiki da shi. Ba wani zai zo fada wani magana ɓangaren shi, ka zo ka buge duka, ka kuma buge wanda ake da wannan gadon nan cikin ɗakin su suke zaune suke yi fau, ba cikin kotun suke zo su yi ba. To ni na ce na fi so ma te cikin kotu ana zuzuba ma lauyoyin azaliman na wannan abin, amma ba wurin ake yi ba. Yasa karan da ake yi na nuna gwaninta nan duka cikin daki ake yi. Wani ma na nan makashi yake yi, yake dokan wannan sauti da WhatsApp shi yake yi maganan nan domin ma wani raddi, ya karyata wani, ya bar wani fi kaman the nobody. In mutum ya ba da ra'ayin shi, ka ji ra'ayin shi, listen, na shi ke ne bayar. Ba ka zo ka zage shi ka ce mishi kaza kaza. Now in dai kana da kiran shi, ka kira ka ce na ji, domin kai da shi kuna nema abu ɗaya, shi ya zamana ya ba da ra'ayin shi. Amma sai ka fito za ka zo ka mishi raddi, ka karyata shi, alhali ba kai magana da shi ba. Bayan ka zo ka ji maganan gobe, sai ka maki katun kaya da wannan abin. To wannan lokacin in kai wasa, kiyayya wasu kuma ya sa kana musu raddi ba da tunani ba, don bangaranci ya yawa. Yasa raddi ana yin shi ba da tunani ba. In ba ka ya kai da mutum kuna da the same aim, kuna son ku achieve the same goal, sai kana ƙoƙari ka kaskata da mai shi, ka breaking shi down, ka bar mai shi lukan bai san komai ba, zuku ne. In ka kare yanzu wannan wato alliance da ake building na, ka strengthen shi, ka ƙarfafa shi ne ko ka weaken shi? Dole ka weaken shi, domin kana so gwada mutane kamar ganga zuku ne bai san komai ba. In aka tattaru kuma za a yi wannan court case a ji a fito, kai da wa za ku fito? Kai kadai kaya ka yi? Kai kadai ba za ka yi ba. Shi yasa wasu mutane rigima da wato karambani da so nuna isa, shi yasa suna zuwa suna wasu abubuwan da yake ba shi ba ne. One two raddi, one two raddi, an turo maka wani abu, gashi nan wai wani kaza yi bayani ya ce ga fahimtar shi game da case ɗin. Ba ka jira washe gari ka kira mai shin ka ce kamar na ji kaza kaza, shi ka a amma ni ma ta ɓangaren ga abin da na ji, ya warware maka. Boom, ka ga wani in za su soma magana kuma abin da ke ban dariya ne, shi su yi wani hakan ga wai a'udhu billah, assalamu alaikum ya jama'a, shi ka ga mishi ya gyara murya kuma. Duk shirme ne zai kara kuma maganin da ya maka ba need, ba buƙata. Ga wani kira nan ganga. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga nan Qatar.
To, fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Masha Allah, Brother Fuad, kwana biyu ba na jin ka.
Muna nan lafiya kalau, muna nan lafiya kalau, alhamdulillah.
Oh, masha Allah, masha Allah. To gashi dai yanzu na zo late yau, ban saurari program da ake akai ba. Amma na san dai bai wuce magana ake akan Sheikh Abdul Jabbar ba.
Shine, haka ne.
Wallahi Brother Fuad, wato abin yana ban mamaki, abin yana ban mamaki yadda yan Ashabul Kahfi suke taiwa kansu raddi. Abin yana ɗaure min kai, sai rasa wai me yake faruwa ne, wasu irin mutane ne wannan.
Bai dace ba, bai dace ba gaskiya. Raddi, mutum ya yi magana minti 2, sai ka ga wani roki awa 1 wani mishi raddi. Ga Ganduje na yawo cikin kasuwa.
Ya salam. Ga commissioner zalimai na yawo cikin kasuwa. Ga wanga na rame suna shan shayi. Ku kun je kuna bin junanku da wani, ka gane, bai make sense. Oh no.
Good.
Ka gani ko bai make sense. Abinda nike son su gane ne ba. Yau in wani ya ba da wato ra'ayin shi kan abu, sai kai kana gan kamar ya faɗi wani ɓangare gaskiya ne, to ka kawo wancan ɓangaren nan ku hada. Shikenan. A hada da shi a yaƙin da shi.
Shi haka ne.
Amma sai kai ka zo, sai gan kamar suna son su kaskata da junansu, su nuna ma junansu kamar they nobody.
Haka ne.
Don kuna yi haka nan kuna me kuke cause wanga? Ka fahimce ni? Oh, networking shi bai da kyau. Bai da kyau. Kuma ya dame ni bai karkare magana ba. Yana ina struggle from the very beginning. Kuma lokacin da muka ji mintunan ya kai. Amma mun dawo mu zo mu ci gaba. 9 out of 10 in ka gan sun turo maka irin wannan WhatsApp audio, kan me shi mutane daban-daban daban ne, the same style. Salamu alaikum, ya fara magana, amma zai karya kenan, sharri kenan. Bai ba wanga duka wani gwanintan WhatsApp da kuke yi, kun so ku nuna da raddi raddin da kuke yi, ana ta tutura mani wai ka ji, a ta wasu ma na wado Allah ku ji ku kuma ku faɗi naku. Mu faɗi namu cikin me? Wannan abin da ake nan shi ya kawo millions of mutane cikin wannan case ba shi ba ne. Abin da ya kawo mutane shine gaskiya, a samu gaskiya. A shi ne abin nan. Amma wai wani a zo a tanka wai wasu masu cece kuce kan juna raddi kan WhatsApp. Na, go ahead, mai kira daga Qatar.
Na'am, Brother Fuad, afwan, network is very poor.
Gaskiya ne.
Wato Brother Fuad, yadda yan Ashabul Kahfi sun koma raddi bayan raddi, an zo an yi wa Injiniya Ibrahim Warure raddi, an zo an yi wa barista raddi, ni na kasa gane wannan abun. So da ni dai mutum kamar ni, Allah shine shaida, Allah is my witness. Ni ina son Sheikh Abdul Jabbar ne dan
Oh no. Oh no, wannan kiran ya drop. Ya drop. Wai yana son Sheikh Abdul Jabbar ne domin Allah. Kun gani? Abin da zai faɗi kenan. Ni na da imani. Domin ba mu je ɓangaren Allah nan ba, amma ina fata shi ne. Don da jin maganan wanda kiran na, ka san kaman wato ya sa abin da yake ciki. Shi sa ina fata abin da zai faɗi na kenan, ni na cika mishi. Amma ladan cikawan an bani, bai samu don bai faɗi ba, ni na faɗi. Nan Qibla FM muna faɗi magana ne black and white, mu ajiye maka gaskiyar maganan nan. Yan raddi, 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 raddin ga. So da yawa su ne shaidanan nan. Su ne. Mutum ka ba da opinion, ra'ayinka, sha zuwa maka raddi, a yi maka wani maganganu baya-baya. Wasu kuma wai, kai, mun zo mu yi wannan maganan nan. Dukan nan bai hold anything, bai kara anything. Abin da ake bukatan nan, inda an samu ma ne, she kuka doki lokutan ku kuke wannan wato raddi-raddi kan WhatsApp nan. Da an ce wai to an kare main wangan. Amma ba kare ba. Ba kare ba, ku kun ja kanku gefe kuna wani wasa-wasa wurin nan, kuna wasan kwakwayo ta gefe. Ya salam. Kuma kuna nan kan WhatsApp nan, wasu mutane cikin da kuka ce kuna cikin Ashabul Kahf, Sheikh Abdul Jabbar na kurkuku. Kuna kan WhatsApp, ku kuna wasan kwakwayo. Wasan kwakwayo kuke yin kan WhatsApp nan. Gashi yana kulle. Kun wani abin da yake productive, wani abin da yake gashi nan, wato abubuwan da yawa da ya kamata ku rebuild, ba ku restructure shi ba, amma kuna nan kuna crippling shi more, kuna kakkara shi more. Gashi nan yana buƙatar rebuilding, a rebuild, ku restructure yadda abin nan za ku pursue future nan.
Kun saura wurin kuna ta raddi after raddi, raddi after raddi. Kowane da safe an zo a sake raddi, kowane da safe. A'a, ba ku hold wannan passion na nuka ku sa shi cikin abin da ake buƙatar nan, shi ne ya fi. Amma wai barrister kaza ya yi magana, wani kuma ya je yana yawo yana neman wanda zai zo mishi raddi, ya karyata shi, ya ce kai zuku ne, ya ce kaza. A'a, barrister nan kuma ya ji wani ya yi magana, shi kuma ya fito ya faɗi wani magana. To ra'ayi kenan. Amma in ya continue kaman za ta yin shi bai da adadi, za ta je ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ba karewa. Ya ci kuma lokaci da resources sosai sosai, ya ci lokaci da resources. To abin da ke ban mamaki da wasu munafukai kuma ne, irin wanga raddi raddin da ake yin nan, ba su ma magana kai shi, ba su faɗi wa kamar is wrong. To ya kamata da su faɗi kamar it's wrong. Shawara, in ka ba da mutum shawara ɗaya, ya ba da ra'ayin shi, ka ba da nashi naka, an kare kenan. Amma ku kun mai da abin na episode after episode, ku ta yi, ku ta yi, ku ta yi. To ku zo mu ta nanatawa gaskiyan mana, ai wannan ya fi. A in sada kuna wani wanga ba sani ba kai, duk matsayin da kake son to an baka doki, amma kama baki kai shiru, ka sa karfinka cikin abin da ake buƙata. Shi ne ya Sheikh Abdul Jabbar wato adalci, ya fito lafiya, ya ci gaba da rayuwar shi da kuma shi da family shi kawai. Duk wanda kaga kuma yana takama wani matsayi, wani position da kai ba shi ke gabanka ba, ka gama mai shi cikin audio WhatsApp da zaka mika mishi, ka ce mishi, "Hey, tun cece ku ce da maganganun da yake ga ba shi ke gabanka ba, ka bar mishi ya doke aza." Ka faɗi mishi, ka gani, ka sa shi kunya. Gobe tashi bai dokan WhatsApp ya zo ce wai zai yi wannan raddi. Ka aika mawa, ka aika mawa. Kaga yanzu gan kowa ya bari aka san kaman abin da ke gaban nan wurin ake sa fuskanta. Masu radi radi kan WhatsApp sun kunya ma kama su, sun bari. Amma in aka show musu kaman shi yake so, sun jawo hankali kan wannan abin nan. Wani millions of other people da yake ba shi ya dame su ba, abin da ya dame su shi ke ga a fito da bawan Allah mishi adalci. Shi ka waye gari kowa ya wase. Wani mutanen ga sun take, wato sun ba su. Ina ce kun gane pointin nan. Mun zo mu ci gaba da wannan tattaunawa gaba da jimawa ba. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Na ce muku peace.